Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya. Kashi na shida na marubuciya Rahama Kabir. Momi ce ta ce, Hajiya Sa'a, yaron fa yana da mugun kuɗi. Kawai dai ya nuna shi ƙaramin mutum ne, amma yadda yake da arziki ya dace kayan da suka fi haka. Ya ce ma zai ba ta mota, ai ya dace ya saka key ɗin motar a ciki. Nan dai mutanen falon suka shiga mayar da magana, wasu suna yaba kaya, wasu kuma suna zancen ƙila ƙaryar arziki ya musu. Amma yadda Madina take da kyau da ilimi, ai ta wuce wannan kayan. Da sauri Madina ta juya zuwa ɗakinta ta fashe da kuka, jikinta yana rawa ta ɗauki wayarta ta kira Hamid. Bugu ɗaya ya ɗauka yana cewa, amaryata kuma farin cikin Hamid, ya aka yi? Abdulhamid, Madina ta ambata cikin kakkausar murya. Hamid da ke zaune sai da ya gyara zama don bai taɓa jin ta ambaci sunansa gaba ɗaya kai tsaye irin haka ba. Ya ce cikin bata natsuwarsa, me ya faru ne Madina? Na ji muryarki wani iri. Dole ka ji muryata haka domin ka bani mamaki. Yanzu fi sabilillah ban fi ƙarfin kayan da ka saka a akwati ba. Duk kuɗin da aka ce set, duk kuɗinka a ce set ɗaya za ka yi min, sannan kaya 'yan kaɗan. Ga shi ka sa family sai ƙorafi suke. A cewar su yadda na haɗu ga ilimi bai dace a ga akwati na haka ba. Sannan ka ce za ka bani mota. Ai kamata ya a saka key ɗinsa a cikin akwatin. Haba Madina, ya kike magana kamar baki san yadda nake ta fafutukar faranta miki ba. Kin kuwa duba kayan ciki gaba ɗaya kuwa? To babu zanin da ya gaza 15,000 a ciki. Daga haka ne zuwa 200,000 da wani abu ba. Duk kayan ciki masu tsada ne. Amma in baki yaba mini ba bai dace ki kushe mini ba. Don haka ni gaskiya abin da zan iya miki kenan. Maganar mota kuma ni ban iya ƙarya ba. Ba zan saka key ɗin a ciki ba. Haka na niyya. Idan kin zo gidana sai na baki. Haka ma za ka ce ko? To ya kike so na ce miki? Kin ga Madina, abin da kika gani shine iya ƙarfina. Ba zan yi abin da zan dawo ina da na sani ba. Bana ƙarya a rayuwata kuma. Bai gama maganar ba ta kashe wayar ta jefar a gado tana matsar ƙwalla. Kausar da mai gyaran jiki da suka shigo suka tsaya suna kallon ta don duk sun ji wayar da ta yi. Sauran ƙawayen suna can ba su gama kallon akwatin ba. Kausar ta ce cikin taɓa baki, lallai sannu Madina, ai wannan kukan daɗi ne kike yi. Ni ban ga abin kushewa a kayan nan ba domin Hamid ya yi matuƙar ƙoƙari har da zinari fa a ciki. Wanda Habib ya faɗa mini kusan na 800,000 ne shi kaɗai. Ni akwatin da aka kawo na aure na wallahi ko rabin naki bai kai ba, kuma haka muka karɓa muna murna. Idan za ki ajiye rayuwar ƙaryan nan da zai fi miki. Don wallahi aure da kike gani ba abun wasa ba ne. Rayuwar gaskiya da gaskiya ce, wai malam ya sayi malam. Kallonta ta ce, ai kin san da ni da ke akwai tazara a tsakaninmu. Don haka ni wannan kayan da ya zuba bai mini ba wallahi. Don yadda yake da arziki ya ci a ce ya yi mini set biyu. Ta ce, gaskiya ki gode Allah Madina, don wallahi zamanin aure na ni akwati biyu da kit na samu. A wannan zamanin da muke ciki na hannu baka hannu ƙwarya, to ki gode wa Hamid don ya yi ƙoƙari. Cewar mai gyaran jiki. Madina ta tashi tsaye a fusace tana kama kanta. Kuna ta wani ya yi ƙoƙari, kun san adadin dukiyarsa ne? Na fi ku sanin waye Hamid, kuma yadda ya nuna mini wallahi babu ƙaranta a lamarinsa. Don haka ku ja bakin ku ku shiru. Tana gama faɗa ta fice daga ɗakin da ido suka bi ta. Mai gyaran jiki kam ta taɓa baki. Gaskiya wannan yarinyar ba ta da godiyar Allah. Ƙawarki ce ita amma san halin ku ba ɗaya ba, tana sa ɗaukar kanta da nisa. Ga ta ga duniyar ai ta ishe ta riga da wando, kuma in dai namiji ne za ta haɗu da shi, wallahi sai ya gyara mata zama.
Duk wannan gigiwar sai ya sauke mata shi, cewar Kausar cike da jin haushin Madina don sosai ta ji ɓacin rai da abin da ya yi. Waje ta samu ta zauna ita ma tana jan tsaki. Hamid yana zaune ne a ofis ɗin Habib na kamfanin motocinsa ya je don su yi maganar biki. A lokacin ne Madina ta kira shi tana masa wannan bayanin mara tushe wanda ransa ya ɓaci sosai. Bai taɓa zaton haka daga gare ta ba, yadda take nuna masa Sala ce ita kuma abin duniya bai dame ta ba. Bayan ya aje wayar ne ya ja tsaki yana duban Habib tare da bashi labarin abin da ta ce mishi a wayar. Dariya Habib yana buga tebul ɗin shi. Madina duniya, ka san fa yarinyar ɗiyar mace ce, sai yadda aka yi da kai. Dama tuni na hango maka wannan matsalar saboda suna da buri da yawa. Don yayarta babban ɗan siyasa take aure. Kausar ta sha faɗa mini labarin su, don haka tun da ka sa ƙafarka sai ka ida, wallahi sai ka ƙarasa. Yanzu tashi za ka yi ka je ka ƙara da wani akwatin ka kai mata. Kallon shi ya ce, wallahi babu abin da zan ƙara kaiwa. Akwatin da na kashe sama da miliyan 5 shi ne ba su gode ba. To kuwa wallahi babu abin da zan iya ƙara musu. Kuma zan fara nuna mata ba ta isa ta juya ni ba, wallahi ni bana ƙarya a lamarina. Ai na zaci so ya rufe maka ido za ka yi mata duk abin da ta ce tana so. To ba ma wannan ba, na ji ka yi maganar za ka ba ta mota. To ita Sakina ina nata motar, ko ka ba ta tata ne? Wani shekeke Hamid ya dube shi yana ‘yar dariya, ba Sakina mota, karen hauka ne ya cije ni? Matar da ba ta da ilimi ta yaya za ta iya da mota? Akwai motar da na aje musu a gida in za ta fita unguwa ko hajiyar mu in za ta fita direba yake jan sa a ciki. Don haka ita ta ishe ta, ba zan yi asarar kuɗina ba tunda ba iya tuƙawa za ta yi ba. Madina ma ganin ta iya direbin ga kuma aikinta da za ta riƙa zuwa ya sa na ce zan ba ta mota. Kuma Sakina ba fita take yi ba sai tafi wata 2 ba ta je unguwa ba. Don haka in na ba ta mota kamar na ba ta kuɗina ne. Hamid, kana zaton hakan shi ne daidai ko? To wallahi bari ka ji, muddin ba ka yi adalci a tsakanin Sakina da Madina ba, wallahi ba za ka ga daidai ba. Sakina ya dace ka fara ba wa mota ita da kuke tare kafin Madina. Idan ba ka yi wasa ba wannan son zuciyar naka shi zai rusa maka gidanka, Allah kuwa. Ba amin ba kuma na dai gama magana, ba zan ba ta mota ba saboda ina da dalili. To in ba za ka ba ta mota ba ya zama wajibi ka ba ta wani abu da zai yi daidai da kuɗin motar da za ka ba Madina. Wannan shi ne adalci. Kallon shi ya ce, sai dai fa ka yi, ni na gama magana ta kuma. Bai ƙarasa maganar ba saƙo ya shigo wayar sai ya duba sai ya ga Madina ce. Cikin sauri ya buɗe saƙon kamar haka. Hamid, da na san haka za ka yi mani. Wallahi ba zan taɓa yarda da maganar aurenka ba domin ina da samari masu mugun kuɗi da suka fi ka. Amma haka na zaɓe ka saboda ina son ka kuma ina kyauta zaton za ka yi mani duk abin da nake so. Da haka ni na fasa aurenka, ka aiko a kwashe kayanka da kuɗin auren, ba na yi. Hamidu hular kansa ya cire yana duban Habib tare da cewa, wannan yarinyar ba ta da hankali. Wai saƙo ta tura mani ta fasa aurena, idan ta isa Allah ya tsine min. Duk tsawon lokacin da na ɗauka ina tanadin aurenta ta ce haka. Wata wawuyar dariya Habib ya kwashe da ita yana buga tebul ɗin shi. Da alama ta ci kai, amma na san dai faɗi take yi kawai don ta rikita ka. Habib, bari na je na ganta mu sasanta don ba zan taɓa yarda da wannan mugun wasan ba. Wallahi har ta ciki na ta kaɗa yadda nake jin santa a raina, in ta min haka ai kashe ni kawai za ta yi da raina. Dariya sosai Habib yake masa. Hamid ya miƙe da sauri ya mayar da hular kansa. Dadina da kai abin da ba lokacin wasa ba sai ka mayar da shi wasa. Ni kaga tafiyata. Yadda duk na yi da ita zan kira ka a waya na faɗa maka saboda daga can zan wuce gida. Hamid yana gama faɗar haka ya fice da sauri. Habib dai dariyarsa yake yi sosai don ya yi mugun bashi dariya.
Duk ya wani rikici lokaci guda daga ta ce ta fasa. Wanda ya san ƙarya take yi kawai tana son hautsina masa lissafi ne kawai. Shi ko ya ƙosa ma a yi bikin a gama ya huta da wannan rikita-rikitan. Hamid kam yana isa ƙofar gidan su Madina ya shiga kiranta a waya, sai dai ta ƙi ɗagawa, daga baya ma ya ji wayar a kashe. Hakan ya sa ya ƙara zaucewa da tunanin Madina da gaske take yi, nan take ya kira Anty Aisha, bayan ta daga ya gaishe ta kana ya soma magana. Dama ina ƙofar gida na zo ganin Madina, to ina kiranta ta ƙi ɗagawa, daga ƙarshe ma ta kashe wayar. Da Allah ki yi mata magana ta fito. Madina ba za ta fito ba domin ana yi mata gyaran jiki ne, don haka sai dai ka dawo anjima. Anti, don Allah ki ba ta wayar ki na yi magana da ita. Wai cewa ta ta fasa auren saboda ban yi mata lefe yadda take so ba. Gaskiya dai Hamid, yadda muke zaton ka ba mu tunanin ganin kayan lefen haka ba. Allah ya rufa maka asiri, ai sai ka nuna a duniya kana ƙaunar Madina, kuma da ta kayan lefe na za ka yi haka. Ta kayan lefe ne za ka yi haka. Amma bari zan mata magana, don hakan ba zai sa a fasa ba tunda aikin gama ya riga da ya gama. Hamidu ya ce ku yi haƙuri, wallahi abubuwa ne sai a hankali, shi yasa kin san hidimar bikin yawa ne da shi. Ta ce to shi kenan, bari na kai mata wayar. Daga haka ta kashe wayar ta wuce ɗakin Madina, ta same ta fuska haɗe ta ƙi wa kowa magana. Aisha ta miƙa mata wayar tana cewa Hamid zai kira ki yanzu, don Allah ki ɗaga, kar ki ɗauki lamarin da zafi. Ki bi komai a sannu a hankali tunda an riga da an kawo kayan. Ni fa anty na ma fasa auren, ta faɗa. Wannan kuma ƙarya kike yi, ashe ba ma son sa kike yi ba da za ki ce haka. Amsa wayar, gashi nan yana kira ma. Madina ta amsa tana wani ɓata fuska kamar tana gaban shi. Ko da ta ɗauki kiran bata ce komai ba, Hamid ya san ita ce, don haka ya shiga yi mata magiya yana bata haƙuri. Ita kuma sai wani kumbura take yi tana jan guntun tsaki. Sosai hankalin Hamid ya tashi don yana mugun santa. Cikin yanayin lallashi ya ce, Madinar Hamid, ki yi haƙuri, insha Allah na yi miki alƙawarin in kin haihu zan sake yi miki wani kayan lefen ke da bebinmu. Sannan yanzu ki faɗi irin motar da kike so sai in baki ita, in ma babu a cikin motocin sayarwa na zan saka a kawo miki. Nan take Madina ta saki wani shu'umin murmushi kana ta sanar da shi kalar motar da take so cikin muryar shagwaɓa. Sai da gaban Hamid ya faɗi don motar kusan miliyan 23 ta ce tana so, ba wai bai da kuɗin saye ba ne, kawai dai shi bai son rayuwar ƙarya, don ko shi motocinsa da yake hawa babu wacce ta haura miliyan 10. Amma ya zai yi tunda yana so ta sako, dole ya yi amfani da wannan damar ya amince mata. Amma fa har ga Allah baya jin zai siya mata motar da ta zaɓa. Cikin murmushin yaudara ya ce, inda ita yake so kar ki samu damuwa, zan saka a kawo ta insha Allah, da zarar kin zo gidana za ki samu motar ki don kin fi haka a wajena. Yanzu ma don za a ɗauki lokaci kan a kawo ni, amma da na ce kafin biki za a kawo miki. Da gaske kake za ka siya mani ita? Ya ce da gaske, da gaske nake yi Madinar Hamid, ni dai kin daina fushi da ni? Ta ce ai shi kenan, komai ya wuce, na gode Hamid ɗina, Allah ya bar mu tare. Amin ya amsa yana murmushi, da haka suka yi sallama ta kashe wayar tana buga tsalle don murna. Sai dai ƙawayenta suka bi ta da ido kawai. Kausar ta ce, Madina kenan, har kin sauko daga dokin fushin saboda zai siya miki mota?" Madina ta kalle ta ta ce, "Malama, bana son sa ido, ki rabu da ni kawai." Cewar Madina tana ranguɗa mata baki. Kausar 'yar dariya ta yi tana yi mata addu'ar shirya. Daga haka kuma ta warware suka ci gaba da shirye-shiryen bikinsu. Hamid ko da ya sanar da Habib yadda suka yi, dariya yana cewa, "To kai yanzu motar za ka siya mata kenan, baban soyayya?" Hamid ya ce, "Kai da rabu da ita, hauka nake yi ko karan hauka ne ya cije ni?"
Motar miliyan 3 na niyya kuma ita zan bata. In ta zo gidan ta ga motar ai bata isa ta ce ta fasa auren ba tunda an riga da an ɗaura. Ai na yi zaton so ya rufe maka ido za ka biye mata ka siya ne. Ya ce a'a, ba zan so na yi abin da daga baya zan so yana damuna ba, ba zan so ma ba. Haka suka ci gaba da tattaunawa, daga bisani kuma suka yi sallama. Saura kwana 2 biki aka kawo kayan amarya. Sakina rufe kanta ta yi a ɗaki, ba ta yarda 'yan uwan amarya sun ganta ba. Yaya Umma da Yaya Falmata su ne suka dinga hidima da su. Ɗaki ciki uku aka bata kamar na Sakina da take amfani da shi nata da yara. Ɗakin Hamid shi ne ya raba tsakanin ɗakunan su, na Madina nan dama yake, sai na Sakina da yake gefen hagu wanda nan ne ɓangaren kicin yake. Ɗakin kusa da Hamid nan kusa aka saka mata kayan gado, ɗaki na gaba kuma suka zuba mata kujerunta don yana da girma sosai ya zama kamar falo. Ɗakin gaba kuma tarkacen kayan kicin da ba su samu jera su duka a kicin ɗin ba, duk da Sakina ta kwashe rabin kayanta ta ba su guri tunda kicin guda ɗaya ne. Dole ta zuba sauran kayan a ɗakin Mufida. Sasuma sun zo su ma da 'yan uwansu sai baza surutu suke yi da yaɗa magana. Haka dai 'yan jere suka gama gyaran ɗakin amarya suka tafi da magana a bakinsu. Duk da gidan Hamid bai da makusa kuma yana da girma ya ishi mata biyu su zauna, amma sai da 'yan uwan Madina suka kushe gidan akan yayi kaɗan mata biyu su zauna. Kayan Madina duka takure suke. Momi ranta kam ya mugun ɓaci amma ya za ta yi tunda aikin gama ya riga da ya gama kuma Madina ta ce ta ji ta gani za ta zauna a gidan. Shi yasa ta ce a bar maganar kar Madina ta ji tunda ita ta so haka. Shi yasa suka yi shiru da maganar akan in Madinar ta je ta gani ita ta san yadda za ta yi da shi akan ya sauya mata gida. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.